Yau kuma mun yi tsokaci ne akan wani hoto da Harrison Forman ya ɗauka a cikin birnin Kano a lokacin wani sauyi mai mahimmanci, wato shekarar 1961. A lokacin nan Najeriya ta sami 'yancin kai da shekara guda. Yawancin tsohon birnin Kano a wannan zamanin yana nan yadda yake a lokacin mulkin mallaka. Kuma ga dukkan alamu Forman ya ɗauki hoton ne da rana ko lokacin da hantsi ya fara ɗagawa a wani bigire da ba shi da nisa da kasuwar Kurmi, in ma ba a cikin kasuwar ba, domin mun ga hotunan sitili na kasuwar. Ko da yake wani suna a saman shago ya nuna Malam Garba Tela Gabari, ba dole ne ya kasance a Gabarin aka ɗauki hoton ba. Jerin shaguna ne dai ga su nan. Na farko dai daga hagu a rufe yake, zai wuya kuma ka fahimci daga waje ko daga cikin shagon aka rufe, domin ba da kwaɗo aka rufe shi ba, kuba ce kuma ba irin ta gargajiya ba, domin ta gargajiya ƙofar ta na da ɗan girma. Wataƙila ko ba a fara ƙera ta Hausa ba tukuna, dubi da yadda sauran kubobin suke a jikin ƙofofin. Hatta sakatar ma in ka lura ai ba ta Hausa ba ce. Wataƙila mai shagon ya yi tafiya ko ba lafiya ko karayar arziki ko kuma mai ɗungurungum. A shago na biyu ba za mu fuskanci abubuwa da yawa ba, dalilin da ba ma iya hangen cikinsa sosai, amma dai ga wasu akwatunan nan dab da ƙofa. Daga ƙasa dai akwatin katako ne irin wanda aka saba gani a waɗancan shekarun. Ga wani kaya nan bisansa kamar akwati da aka lulluɓe da fatar buhu, sannan aka yi masa ɗaurin butar malam da igiyar kaba. Kana kuma iya hangen wani tarin kaya daga ciki a cikin duhu. Ko mutum ne? Wani abu da zai ja hankalinka shine wani sandan ƙarfe mai kama da pipe a jikin ƙofar. Babu mamakin akan yi amfani da shi wajen rufewa ne daga ciki. Waɗannan hotuna da aka manna a jikin bango sun yi nisan da ba za mu iya fahimtar ko mene a jiki ba, amma tun da zamanin siyasa ne sukan iya zama na siyasar ko wasu malaman ko kalandar kamfanin da ake yin cinikin kayan su. Ga kuma wani runtumemen dutse nan an tokare ɓangare guda na ƙofar shagon da shi. Nan kuma nan ne ƙofar gidan da shagunan suke, daidai ƙarƙashin wani dogon indararo. Lallai an takure ƙofar, domin koyaushe aka buɗe ƙofar shagon gabansa to lallai ƙofar gidan kan ɓuya a bayansa. Ƙofar gidan waje take yowa kamar ta shago. Ga wani nan kuma ya shanya wandonsa trouser a kanta. Wani ƙarfe aka yi amfani da shi aka tokare wannan ƙofar. Amma ɓangaren inji ne, to wani irin inji? Wannan shagon shine shagon Malam Garba Tela Gabari, kuma akwai alamun hada-hada a nan. Ga wata yarinya nan ta kawo talla, amma na me? Ko ma dai menene yana da maiƙo duba da yadda tsarin yake. Ga wata yarinyar nan ciki ta sagale irin kantar nan da aka rufe ƙofar shaguna da ita. Lallai Malam Garba yana ciki, ko da yake ba ma iya hangen sa. A wannan shagon muna iya hangen wani irin tsarin ginin nan da akan yi, wato a haɗa waɗansu ginshiƙai daga jikin bango zuwa rufin ɗaki kamar za a yi ɗaurin guga. Ga kuma randa nan mai sanyi an rufe bakinta da faifai, an ɗibe wani ƙaton gwangwani a kai. Ko mai Malam Garba ya ajiye akan wannan ƙofar? Rawaninsa ne ko dai wani mayani ne kawai? Ƙofa ta gaba dai bata fito sosai ba, amma ga dukkan alamu rufin kwano ne da rumfar. Kar ka raba ɗaya biyu, wannan keken na Malam Garba ne da yake hawa ya iso shago a kansa tun daga Gabari. Sai dai keken ya kwana biyu, Rali ne kuwa ko kuma Hercules? Ko ka hangi wata mace a loko ko shara take yi? Oho, domin samun wanda zai maka ƙarin bayani bayan shekaru 65 sai illa nadiran.